Ina muku marhabi da zuwa hedkwatar 'yan sanda, inda za mu gabatar muku da wasu nasarori da rundunar 'yan sanda ta samu a ƙoƙarin da take na yaƙi da ta'adda da 'yan ta'adda da suka addabi wannan jiha ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba PSC. Idan ba ku manta ba, shekarar da ta gabata, ranar 1 ga watan Jun na shekara ta 2020, 'yan ta'adda ɗauke da makamai sun shiga a garin 'Yan Tumaki, fadar hakimin 'Yan Tumaki, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Alhaji Abubakar Atiku, inda suka kai masa hari kuma suka kashe shi har lahira tare da mai gadinsa wani da ake kira Gambo Isa. A ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda take yi na bincike da gano waɗanda suka aikata wannan laifi, Allah ya ba mu nasara inda muka kama wani daga cikin waɗannan ɓarayi wanda suka aikata wannan ta'addanci mai suna Yusuf Abdullahi, ɗan shekara 20, wanda yake zaune a ƙauyen Kagara da ke ƙaramar hukumar Matazu. Lokacin da muke gudanar da bincikenmu, ya yi bayani cewa da shi aka je aka kai wannan harin, har ya faɗi sunan wasu, kamar shugabansu wani Shamsu da Ibrahim da wani Salmanu da Kabir. Ya ce dukansu suna cikin daji yanzu zancen da ake yi. Su suka kai wannan hari kuma su suka kashe wannan bawan Allah, hakimin a wannan gari na 'Yan Tumaki. Ina kake? Kai wa masu kallonmu da saurare bayani, ya sunanka?
Yusuf Abdullahi.
Yusufu?
Abdullahi.
Ka buɗe bakinka.
Yusuf Abdullahi.
Shekararka nawa?
20.
20.
Eh.
A ina kake da zama?
A Kagara.
Kagara.
Eh.
Ina ne Kagara?
Ƙauyen Matazu.
Eh?
Ƙauyen Matazu.
Matazu. To me ya faru ga ka an kama ka an kawo ka hedkwatar 'yan sanda?
Na je kasuwa Karaduwa. Sai na haɗu da 'yan sanda na Matazu. 'Yan Matazu. Da na haɗu da su sai suka kama ni, suka kai ni abun nan Matazu a police station. A police station ɗinsu. Da suka kai ni a police station sai suka yi bincike, suka yi bincike.
To an ce hakimi Alhaji Abubakar Atiku da aka kashe na 'Yan Tumaki da kai aka kashe, haka ne?
Eh.
Ya kuka yi kuka yi?
Ni manyan su ne suka yi gaba, su Da Samsi.
Su waye da su waye? Shamsu.
Da Liti.
Da Liti.
Da Ali.
Su suka yo gaba, Ku kuka biyo su a baya.
Eh. Eh.
To ya aka yi aka shiga gidan shi?
Suke da bindigu.
Bindiga, eh.
Eh.
Aha.
Su suka yo gaba.
To sai aka yi.
Mu sadda muka iso lokacin sannan su, a lokacin da muka iso sannan sun aikata wannan.
Sun shiga gidan. To me yasa aka shiga aka kashe shi?
Shi Samsi neman shi yake yi.
Yana neman shi hakimin?
Eh, hakimi.
A kan me yake neman shi?
A kan yana aikata laifuka ne.
Wane laifi?
Shi Samsi?
Eh.
Sabida shi yana aikata
Shi hakimi yana neman Shamsu.
Eh.
Akan yana aikata laifuka.
Eh.
Irin wane laifi?
Laifi irin kamar wannan ɗin.
Wanne ne wannan?
Ta'addanci.
Ta'addanci.
Eh.
Sata da kuke yi na shanu da garkuwa da mutane.
Eh.
To shikenan.
Wannan shine karonka na farko da ka fara irin wannan?
Eh. Eh.
To shine ya shiga ya kashe shi, kuka kashe shi?
Eh.
Ku ku nawa kuka je?
Mu bakwai ne.
Ku ku nawa?
Mu bakwai.
Bakwai, da waye da waye, gaya mana.
Da Liti. Da Ali.
Da Ali.
Da Salmanu.
Da Salmanu.
Da Kabiru. Sai.
Kun ɗauki wani abu a gidan?
A ni dai ban san an ɗauka ba, amma.
A'a, an ɗauka mana.
Amma sai daga a lokacin da suka ɗauka ni ban sani ba.
Baka san sun ɗauka ba.
Eh.
Sai daga baya.
Eh, na ji.
Me aka ce an ɗauka?
Ni kuɗi na ji sun ce Za su kai kamar 100.
Ya kai nawa? Eh?
Za su kai kamar 100 haka.
100?
Eh.
Nawa kai aka baka a ciki?
Ni daga ciki ba abun da suka bani.
Ba abin da aka baka?
Eh, daga ciki ba.
To kai me ya haɗa ka da su tun can farko?
Ni a lokacin ina neman shanu.
Kana neman shanunka?
Eh.
Sai aka yaya?
Sai na haɗu da su.
Eh, suka ce maka me?
Da na haɗu da su a lokacin ina jin yunwa, sai suka bani abinci.
Suka baka abinci ka ci?
Na zauna gurinsu ba. Da na zauna.
Ina bindigarka?
Bindiga ni dama ba ni tare da bindiga.
Eh, ka yi magana mana da ƙarfi. Baka ji yadda nake magana ba, baka da.
Eh, ba ni da bindiga.
Waye yake da bindiga?
Samsi.
Ina yake yanzu?
A shi.
Da bindiga nawa kuka je gidan hakimi?
Bindiga huɗu ce.
Huɗu?
Eh.
Kai ka ɗau ɗaya?
A'a, su ne dai suka ɗauka.
Da waye da waye suka ɗau bindiga?
Da Samsi.
Wane ne ya kashe hakimi?
Samsi.
Shamsu ne ya kashe shi?
Eh. Sai Liti.
Sai Liti, shi kuma waye ya kashe mai gadi?
Mai gadi? Shi ina wannan Salmanu ne.
Salmanu?
Eh.
Shi ya harbi mai gadi.
Eh.
Shi kuma Shamsu ya kashe hakimi.
Eh.
Kai a tunaninka za ka ganin cewa kawai don an baka abinci kana jin yunwa kawai sai ka faɗa?
Ba wannan dalilin ne ya sa ya yi aikin ta'addanci ba, dama ɗan ta'adda ne. Aikinsa kenan, ya taho kan hanya suka haɗu da shi suka ce mu je akwai aikin da za a yi.
Ka ce daga baya ka taho ka iske sun aikata abin da suka aikata. Ya aka yi ka san wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan?
Ai gaya mun aka yi.
To shikenan, ka je ka zauna.